أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ga wanda ke fama da matsala na ƙaiƙayi na gaba, ƙuraje ko daɗewa ko fashewa, bi ma'ana akan azzakarinsa namiji kenan, ko kuma macen da take samun ƙaiƙayi a gabanta ko ƙuraje, har ma da fitar farin ruwa ko ɗaɗewa. So duk mai fama da irin waɗannan matsaloli, abin da za a samu shine za a samu ganyen ayaba. In aka samu ganyen ayaba kamar cikin tafin hannu, sai a bi ma'ana danƙin hannu kenan. In aka same shi aka cire wannan ainihin icen na jiki, sai a sami danƙin hannu idda hannu ɗaya hannu zai ritsa cikin wannan danƙin hannu ɗin, sai a ainihin samo gishiri kamar cokali 2 ko cokali 3, sai a ainihin tafasa shi. In aka tafasa, sai a ainihin tace shi da ɗuminsa, sai mutum ya zauna a ciki na tsawon minti 15. Zai yi hakan da safe, zai yi hakan da yamma. Insha Allahu yana da tasiri sosai wajen magance matsala na abin da ya shafi daɗewa ko ƙuraje da suke kan azzakarin mutum, ko ƙaiƙayi, ko kuma ainihin fashewa da sauransu. Insha Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya yaye dukkanin cututtukan da suke damun mu, ya kawo mana mafita a cikin al'amuran mu. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kar ku manta da ku danna mana subscribe a cikin wannan tasha tamu mai albarka, bi ma'ana Magunguna a Musulunci.